A cikin alayyahu akwai wani wanda ake kiransa zaƙi banza. Zaƙi banza, wallahi azim, wannan alayyahun wanda ake kira zaƙi banza, iya shi kaɗai idan za a dinga miyarsa ko ana markaɗawa, in dai za ka sha, duk wani dutse da ike taruwa a cikin jikinka, wallahi narka shi yake gaba ɗaya, narka shi yake yi. To kaga shi ne iyayenmu suka ɗauki alayyahu sai suka zuba shi. Akwai farin alayyahu mai farin ganye, ko akwai mai baƙin duhun ganye, koren duhu. To mai wannan koren duhun shi ne ya fi kyau, kuma shi ya fi yawa a nan ƙasar Hausa, amma sai da aka juya shi muka koma farin alayyahu. Koren alayyahu mai duhu, wani lokacin mai fato-fatan ganye haka. To dangin zaƙi banza kenan. Kuma har wannan ɗan ice-icen mai laushin nan ba a zubar da shi, ba iya ganyen ba kawai, yanyanka shi ake a zuba. Ko da yake na ga yanzu an daina irin wannan abin nan ɗin, komai tarwatsawa ake kada a watsar da shi. Na ga da ɓawon kabewan ma zubar da shi ake, amma na ga a gidan biki har ɓawon ake zubawa, ko ba haka ba? To iya kabewa da ganyen alayyahu, to za a iya samun gagarumar gudunmawa wajen bawa mai ciwon ƙoda gudunmawa da kariya, wadda in dai ana yi masa wannan miyar, to za ku ga ya samu lafiya. Ƙoda suna ba wa junansu gudunmawa. In ɗaya ta ɗauki aiki, sai ɗaya ta kwanta bacci. Wannan ta yi wata ɗaya ko wata 2 ko shekara ɗaya tana aiki, ɗaya tana ta shiga bacci. Da ta samu cushewar, daskarewar, zaunewar waɗansu sinadarai da ta kama fitar da su, sai ta kama layi, ta gaji, ta dama ce, sai ta kama zungurar ta hagu. Da ta zunguri ta hagu ta tashi daga baccin nan, sai ta ce ɗan taimaka. To daga nan ta dama ta yi aiki ta gaji, zuwa watanni sai ta taɓa ta hagu, sai ta hagu ita ma sai ta ɗauka. Automatical ake samun canjin aiki.